Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, 7 ga watan Mayu shekara 2022. A yi zaɓe mai kyau kashi na ɗaya, a yi zaɓe mai kyau kashi na ɗaya, inda aka ba mu karatu na daga Karin Magana Sura 3 aya 5 zuwa 8. Karin Magana Sura 3 aya 5 zuwa 8. Ka dogara ga Ubangiji da zuciya ɗaya, kada ka dogara ga abin da kake tsammanin tsani. A cikin duk abin da kake yi, ka tuna da Ubangiji, shi kuma zai nuna maka hanyar da take daidai. Sam kada ka yarda ka ɗauki kanka kai mai hikima ne fiye da yadda kake. Kai dai ka ji tsoron Ubangiji, ka rabu da aikata mugunta. Idan ka kiyaye wannan, zai zama maka kamar magani mai kyau, ya warkar da raunukarka, ya kuma sawwake maka azabar da kake sha. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa ko ayar haddacewa da aka ba mu na daga Karin Magana Sura 14 aya 12. Karin Magana Sura 14 aya 12. Hanyar da kake tsammani ita ce daidai za ta kai ga hallaka. Karin Magana Sura 14 aya 12. Karin Magana Sura 14 aya 12. Hanyar da kake tsammani ita ce daidai za ta kai ga hallaka. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. A yi zaɓe mai kyau kashi na ɗaya. A yi zaɓe mai kyau kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, a rayuwa muna yin zaɓe kowace rana, wato mukan ci karo da abubuwa da za su sa mu mu nemi wanne za mu zaɓa. Akwai ‘yan zaɓuɓɓuka, akwai kuma manya, wato cikin zaɓen nan da za mu yi, za mu ci karo da manyan zaɓe ko kuma za mu ci karo da ƙananan zaɓuɓɓuka. Karatun yau ya ce kada mu dogara ga fahimtar kanmu wajen yin zaɓe kwata-kwata. Misali, zaɓen wuce wata hanya ta musamman akan hanyar ku ta zuwa aiki ko kuma duk inda za ku bi, inda za ku bai kamata a yi shi kaɗai ba. Tambayi Ubangiji, wace hanya zan bi yayin da zan fita yanzu? Wato kaunataccen Ubangiji, ana mai da hankalinmu ne cewa, ko da tafiya muke inda za mu jin nan, mu tambi kanmu wani hanya ne ya kamata mu bi, mu yi tunanin kuma mu miƙa shi cikin hannun Ubangiji, mu tambaye shi domin ya bishe mu a hanya da ya kamata mu bi. Kaunataccen Ubangiji, dole ne a miƙa zaɓenku ƙananan a hannun Allah, wato zaɓe ko da ɗan ƙaramin zaɓe ne, to a tuntuɓi Ubangiji da wannan zaɓen. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, idan ana zaɓuɓɓuka ya kamata a miƙa su ga hannun Allah, a miƙa su ga hannun Allah, to yaya kuma babban? Wato idan ƙananan zaɓuɓɓuka an ce zai yi kyau mu miƙa su ga Ubangiji, to belle kuma babban zaɓukan. Kaunataccen Ubangiji, zaɓen makaranta da za mu nema, ma'aikatan da za mu yi aiki, wace anguwa za mu zauna a ciki da sauransu, na iya haifar da sakamako mai yawa a rayuwarmu. Kaunataccen Ubangiji, ana nufin cewa duk inda za mu yi makaranta, inda za mu zauna da sauransu, wayannan abubuwa ne wanda ya kamata za mu yi zaɓe mai kyau a kai. Misali, a lokacin da nike karatun digiri ne na haɗu da wani malami wanda ya shawarce ni, muka yi shawara, ya yi min magana cewa shi zai kula da ni domin in samu digiri tawa ta biyu a jami'ar Lagos, wato Iko. Don haka na yi wannan digiri na biyu a jami'a ta Iko, kuma lokacin da nake can ne na karɓi Yesu Kiristi, na karɓi Yesu Kristi, wato a Ikkilisiyar Fansassun Krista na Ubangiji, wato RCCG. Na shiga gurbin ma'aikata na ikkilisiya, kuma a ƙarshenta a yau har na zama babban mai kula da ikkilisiya, wanda Allah ne ya ƙaddara na haka. Kaunataccen Ubangiji, na gode wa Allah wanda ya bishe ni daidai, ko da lokacin da ban karɓi Yesu ba tukuna, amma duk da haka ya bishe ni. Yanzu da aka maye haihuwata, ya kasance da aminci, ya yi mini jagora da ta dace har zuwa yanzu. Wato abin nufi shine, kaunatacce Ubangiji, ni Baba Adeboye, a matsayina da da ban karɓi Yesu ba ma, duk da haka Yesu yana mara min baya, yana jagoranta ta. To, belle kuma yanzu har na zo na karɓi Yesu, to ya ci gaba da yin haka. Kuma wannan shine ya kawo ni ga matsayin da nike da shi a yau. Bari mu ma Ubangiji Allah ya ba mu fahimta domin mu miƙa kanmu ya zama shine mai jagorarmu cikin duk wani shawara da za mu yi, mu ji shi a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, zaɓen makaranta da za a je ko kuma ƙungiyar da ake so a yi aiki, wato masana'antar da ake so a yi aiki a gurin, za a iya yanke shawarar wanda za a aura. Wato abin nufi, idan mutum ya zaɓi wurin aiki ko kuma wurin makaranta, wannan ma yana iya ya shafe auren mutum. Zaɓen ƙasar da za ku zauna a ciki zai iya ƙayyada ko za ku cika kadararku ko kuma ba za ku cika ta ba. Kaunataccen Ubangiji, ayar tunawarmu a yau ta nuna sarai cewa yanke shawara mara kyau na iya haifar da sakamako mai tsanani. Muna buƙatar jagorar Allah don mu iya ɗaukan shawarwari masu kyau. Idan muka dubi Karin Magana Sura 14 aya 12, inda muka samo nasik ko haɗa cewa Karin Magana Sura 14 aya 12, mu karanta shi. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga Korintiya ta biyu Sura 4 aya 18, Korintiya ta biyu Sura 4 aya 18, abin da kuke gani a zahir na ɗan lokaci ne, a cikin ruhu ne za ku sami ainihin fahimtar abubuwa. Wato kaunataccen Ubangiji, duk abin da ido da ido na gani, to wannan abin ba abin dindindin ba ne, abu ne wanda za a gan shi amma zai zo ya wuce. Amma fa a san cewa samun fahimta sai ta wurin Ruhu Mai Tsarki. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Yesu Kristi ya ce a cikin Yohana Sura 14 aya 26, Yohana ko Yahaya Sura 14 aya 26, ya ce, amma mai taimako, wanda shine Ruhu Mai Tsarki, wanda Ubana zai aiko da sunana, shine zai koya muku kome, ya kuma tuna muku da kome, duk abin da na faɗa muku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a matsayin ‘ya'ya na gaske na Allah, kuna da Ruhu Mai Tsarki a cikinku. A duk lokacin da ya sa ku yanke shawara mai kyau, ku tabbata kun bi tafarkinsa domin ya kai ku ga wannan babbar kadara da Allah ya tanada muku. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin morar wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Addu'a da aka ba mu tana cewa, Ruhu Mai Tsarki, ka bishe ni cikin duk zaɓe na kuma ka ba da alherin sauraronka koyaushe a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a: Ruhu Mai Tsarki, ka bishe ni cikin duk zaɓen da zan yi, kuma ka bani alherinka domin in saurare ka a kullayaumi a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Labarbaru ta biyu, Sura 8 zuwa 11.
Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna cin gaba da Labarbaru ta biyu, Sura 8 zuwa 11. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe in Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.